Wato Allah ya kawo mana wannan hikaya kuma ya rushe cikin Alqur'ani: wa ma mana annasa an yu'minu iz ja'ahum huda illa an qalu ab'atha Allahu basharan rasula. Wa ba abin da ya hana mutane su yi imani sai kawai sun rinka cewa wai shin Allah ya turo manzo ya zanto dan adam, ab'atha Allahu basharan rasula. Kun kace da su law kana fil ardi malaika, inda mala'iku ne a ban kasa ba mutane ba, yamshuna, mala'iku ne ke kai kawo, mutma'innina, sun natsu su zauna a duniya, la nazzalna alaihim min as-sama'i malakan rasula. To da sai mu turo musu mala'ika daga sama ya zanto shine manzon. Amma tun da mutane ne a ban kasa, to wa za a turo musu? Mutane. Kaga wannan wata shaidar ce ma kara cewa annabawa mutane ne. Fa abdallahu ta'ala hadha zamu bi annahu la budda an yakuna ar-rasulu basharan. Ta Allah ya rusa wacce riyawa ta su wanda suke ganin su, wato wadda ya nuna cewa lalle manzo ya kamata ya zama mutum, li'annahu mursal ila ahli al-ardi, da ana turo manzo ne zuwa ga mutanen da ke ban kasa, wa hum basharun, su ko mutane ne ba mala'iku ba. Walau kana ahlul ardi mala'ika, da ce mutanen da ke ban kasa mala'iku ne, la nazzala Allahu alaihim min as-sama'i malakan rasula, da Allah ya turo mala'ika ya zama mutum, zai zama manzo, shine manzon su, li yakuna mithlahum, dan ya zama irin su. Wa haka haka Allah ta'ala ala al-mukaththibin lirrusul annahum qalu, haka Allah ya kaito daga wanda suke kare manzanni sun ce in antum illa basharun mithluna, wai ku din ba kowa ba ne face mutane irin ku. Turiduna an tasudduna amma kana yabudu aba'una, kuna son ku kawar da mu daga abin da iyayenmu suka rinka bautawa. Har kawai mun saba iyaye da kakanni da ku zo ku ce ba haka za a yi ba. Fa'atuna bi sultanin mubin, ku kawo mana hujja mabayyaniya mana inda gaske ne. Qalat lahum rusuluhum, sai manzannin suka ba su ansa da cewa inna nu illa basharun mithlukum, eh lalle kam mu ba kowa muke ba face mutane irin wannan, haka lamarin yake, ba da ba musu akan nan. Walakin Allah yamunnu ala man yasha'u min ibadi, sai dai Allah na yin ni'ima akan wanda ya ga dama cikin bayansa. Duk da kasancewar mu mutane, amma ba matsayin mu ɗaya da ku ba, tunda mu an mana wahayi ko ba yi muku ba. Ba ko ni'ima mafi girma irin ni'imar wahayi. Wa ma kana lana an na'tiyakum bi sultanin illa bi idhnillah, ba za mu kawo muku hujja ba dan mu ganin damar mu, sai Allah ya izini ya ce mu ba ku sannan mu ba ku. Da an ba daga wajen mu yake, daga wajen Allah yake. Ma'ana a ce aqida cewa annabi ba mutum ba ne ba, aqida ce ta musulunci ko kuma ta wajen musulunci? Ta wajen musulunci. Kafirai da suke da san dole wai a ce dan me za a turo annabi mutum. Ma'ana su sun yarda mutum ne, su suna inkari ne dan me za a turo mutum. Mu kuma matsalar yanzu mutanen ba sai gawa mutum din ba ne ba. Wato wannan zai sa ka gane girman jahilcin da jama'a suke ciki da dimuwa wanda ke buƙatar da'awa sosai, da'awa ta hanyar karantarwa da wa'azi, kar a gajiya. Sai mu dakata a nan gurin mu dan yi break. Abinda muka faɗa zama daidai, Allah ya ba mu lada, wannan mai kuskure Allah ya karɓi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Na'am.
Afwan mana daga ala ko tambaya ta kita mai jiya da yawa sosai. Da yawa daga cikin wasu suna tambaya akan tauhidul hakimiyya ma.
Tauhidul hakimiyya wannan baya cikin abin da magabata suka yi magana a kansa. Ba wai dan babu shi ba, dan yana shiga cikin tauhidul uluhiyya. Ware tauhidi na hakimiyya daban, waɗanda suka fara kawo wannan da'awar daga ƙarshe ƙarshen zamani suka zo, musamman kuma wanda ya fara da ba kamar Sayyid Qutb a cikin littattafansa ko da dama daga cikin marubuta na Ikhwanul Muslimun, su ne suke kawo tauhidul hakimiyya. Amma magabata sun bar tauhidin ne ko kashi biyu ko kashi uku. Kashi biyu su ce tauhidul rububiyya, tauhidul uluhiyya, tauhidul asma'i wa sifat. Ai kashi uku kenan. In ko za su mai da shi kashi biyu, zai ce tauhidun fil ma'rifati wal isbat da kuma tauhidun fil talab wal qasd. Idan an ce tauhidun fil ma'rifati wal isbat, ya shafi tauhidul rububiyya, ya shafi tauhidul asma'i wa sifat. Tauhidun fil talab wal qasd sai zanto tauhidul uluhiyya kuma a wani kadai. Amma tauhidul hakimiyya hakikanin gaskiya marubuta ne da ƙarshen zamani suka kawo suka fara da magana akan sa, amma yana shiga cikin tauhidul uluhiyya ne. Ware shi daban ayi magana akan sa, wato ya saba wa yadda salaf suka isar da tauhidi ga jama'a. Don kasa tauhidi zuwa gida uku shine wanda yake da karra ayoyi cikin Alqur'ani, kamar yadda na buga mana misali. Allah ya rabu samawati wal ardi wa ma bainahuma fa'budhu wastabir li ibadati hal ta'lamu lahu samiyya. Kaga rabbus samawati wal ardi wa ma bainahuma, wannan ya shafi tauhid rububiyya. Fa'budhu wastabir li ibadatihi ya shafi tauhid al-uluhiyya. Hal ta'lamu lahu samiyya ya shafi tauhid al-asma'i was sifat. Haka kuma Allah ta'ala huwa al-hayy la ilaha illa hu fad'uhu mukhlisina lahu ad-din alhamdulillahi rabbil alamin, cikin suratu al-mu'min ko suratu Ghafir. Kaga shi ma ya shafi waɗannan bangarori guda uku. Huwa al-hayy, kaga tauhid al-asma'i was sifat. La ilaha illa huwa fad'uhu mukhlisina lahu ad-din ya shafi tauhid al-uluhiyya. Alhamdulillahi rabbil alamin ya shafi tauhid ar-rububiyyah.
Kaga yadda salaf suke ta'amuli kenan da abin da Qur'ani ya faɗa. Duk abin da kake son ka faɗa cikin tauhidul hakimiyya, ka sa shi ya shiga cikin tauhidul uluhiyya dan tabbatar da ibada ne ga Allah. Ibada ga Allah kuma ya shafi ibada ta ake ayar ta abudiyya kamar sallar zakka da aikin haji, ya shafi bauta masa ta hanyar ban hukuncinsa wajen hukunce hukuncen mu'amala na rayuwa, wanda shine tauhidul hakimiyya ga waɗanda suke son su abin nan ɗinsa. Ina ga mun fahimci wannan. Yawa, ina ga sai mu take ta ku tara tambayoyin sai mu ta darasin da kuma. Assalamu alaikum.
الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله. قال الشيخ محمد بن صالح العثيمين في كتابه شرح أصول الإيمان: الإيمان باليوم الآخر. اليوم الآخر يوم القيامة الذي يبعث الناس فيه للحساب والجزاء، وسمي بذلك لأنه لا يوم بعده، حيث يستقر أهل الجنة في منازلهم وأهل النار في منازلهم.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يوم السلام عليكم ورحمة الله. Wannan haɗuwa ta biyar ko darasi na biyar za mu tashi akan al-imanu bil yawmil akhir, wato imani da ranar ƙarshe. Ma da ya ce ranar ƙarshe ita ce ranar tashin kiyama, allazi yub'athu an-nasu fihi lil hisabi wal jaza, wanda a cikin wannan yini ne za a tayar da mutane dan hisabi, wato kidayar ayyuka, wal jaza da kuma sakamako. Wa summiya bi zalika li'annahu la yawma ba'da. An ambaci ranar tashin kiyama da suna al-yawm al-akhir saboda babu wani ne da zai biyo bayan sa. Haifu yastatirru ahlul jannati fi manazilihim wa ahlun nar fi manazilihim. Daga wannan rana ce yan aljanna za su tabbata a matabbacin su, Allah sa mu cikin su. Yan wuta kuma za su tabbata su kuma a tasu makomar, Allah tsare. Bismillah.
والإيمان باليوم الآخر يتضمن ثلاثة أمور. الأول الإيمان بالبعث، وهو إحياء الموتى حين ينفخ في الصور النفخة الثانية، فيقوم الناس لرب العالمين حفاة غير منتعلين، عراة غير مستترين، غرلا غير مختتنين. قال الله تعالى: كما بدأنا أول خلق نعيده وعدا علينا إنا كنا فاعلين. والبعث حق ثابت دل عليه الكتاب والسنة وإجماع المسلمين. قال الله تعالى: ثم إنكم بعد ذلك لميتون ثم إنكم يوم القيامة تبعثون. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: يحشر الناس يوم القيامة حفاة غرلا. متفق عليه. وأجمع المسلمون على ثبوته، وهو مقتضى الحكمة، حيث تقتضي أن يجعل الله تعالى لهذه الخليقة معادا يجازيهم فيه على ما كلفهم به على ألسنة رسله. قال الله تعالى: أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون. وقال لنبيه صلى الله عليه وسلم: إن الذي فرض عليك القرآن لرادك إلى معاد. الثاني
Wal iman bil yawm al akhir yatadammanu thalathata umur. Wato imani da ranar ƙarshe ya ƙunshi al'amura guda uku. Abu na farko, yadda da cewa za a tayar da mutane. Me ake nufi da alba'th, tayarwa? Wa huwa ihya'ul mauta hina yunfakhu fi suri an-nafkhata ath-thaniya, wato rayar da matattu lokacin da za a yi busa ta biyu a cikin ƙaho. Mutane gaba ɗaya za su tsaya gaban Allah hufatan ghaira munta'ilin, hufatan kafafuwan su ba komai, ghaira munta'ilin ba tare da sun sa takalma ba, huratan ghaira mustatirin, huratan suna tsirara, ghaira mustatirin ba tare da sun suturce jikinsu ba, ghurlan ghaira muqtatamin, ghurlan kowa da loba a jikinsa, ghaira muqtatamin ba tare da an yi musu shayi ba. Haka mutane za su tafi gaba ɗaya gaban Allah. Allah maɗaukaki sai kama bada'ana awwal khalqin nu'idu, kamar yadda muka fara halitta to kuma za mu mayar da halittar a haka. Kowa da ba haka ya zo duniya, to kuma haka za a tafi mutum a gaban Allah ranar tashin kiyama. Abinda wannan ke nunawa kasawa ta dan adam da kuma cewa shi gajiyayye ne, kamala ta Ubangiji da cewa shi Allah bunƙasashe ne. Wal ba'thu haqqun thabitun dalla alayhi alkitabu was sunnatu wa ijma'ul muslimin. Tashin kiyama abu ne na gaske, Qur'ani da hadisi da ijma'in malamai dai ya nuna haka. Allah ya ce thumma innakum yawmal qiyamati tub'athun thumma innakum ba'da zalika lamayitun thumma innakum yawmal qiyamati tub'athun. Sannan ku ba'da zalika baitin haka, ma'ana bayan halitta ku da aka yi. Tunda an kawo wannan ayan ne bayan bayanin halitta Sai Allah ce bayan ita halitta din lamayituna za ku mutu, thumma innakum yawmal qiyamati tubathun, sannan kuma za a tashe ku a ranar tashin kiyama. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma ya ce yuhsharu an-nasu yawmal qiyamati hufatan ghurla, za a tashi mutane ko za a tara mutane, domin alhashru abin da ke nufi aljam'u, ta haɗa mutane wuri guda. Yawma yajma'ukum li yawmil jam'i, za a haɗa mutane ranar tashin kiyama hufatan, kafafunsu ba takalmi, ghurlan, sannan babu shayi da wanzami ya musu a nan gidan duniya babu. Haka manzo Allah faɗa cikin hadisin da muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka rawaito. Wa ajma al-muslimuna ala thubut, gaba ɗayan musulmai sun yi ijma'i kan tabbatuwar tashin kiyama. Wa huwa muqtada al-hikma haythu taqtabi an yaj'al Allah ta'ala li hadhihi al-khaliqati ma'adan yujazihi fihi ala ma kallafahum bihi ala alsinati rusulihi. Wannan ko shine dace da hikima. A tashi kiyama shine dace da hikima. Rashin tashin kiyama wannan bai ya da hikima. Domin a duniya wani ya yi wa wani ihsani, wani ya cuci wani, kuma a ce abin ya wuce babu ranar da za a bincika a yi sakamako, cikin wani ya dace da hikima. Amma wani ya cuci wani, wani ya kashe wani, wani ya ƙwace gonar wani, wani ya karrama wani, wani ya ba wani kyautar gida, kyautar mota. A ce akwai wata rana da shi wannan wanda ya kyautata za a yi masa sakamakon da ya dace, shi wancan wanda ya mana za a yi masa sakamako. Wannan kaga shi ne dace da mai shi dace da hikima. Ma'ana idan mutum ya kalli abin lalle akwai hikima ga wannan tashin kiyama. Ya zanto bayi ɗin nan suna da wani lokaci da za a sake tayar da su, Allah ya yi musu sakamako dangane da abin da ya dora musu ta harshen manzanni. Da haka Allah ce afasibtum annama khalaqnakum abathan wa annakum ilayna la turja'un. In tsammanin ku mun halitte ku ne dan wargi, wato ba hikima cikin halittar ku, kuma ku din ba za a dawo da ku gare mu ba. Sannan Allah ya ce da manzansa sallallahu alaihi wasallam, innal ladhi farada alayka alqur'ana laradduka ila ma'ad. Lalle wanda ya farlanta alqur'ani akan ka ko ya saukar da alqur'ani akan ka, domin farada yana zuwa da ma'anoni ciki akwai saukar da. Wanda ya saukar da alqur'ani akan ka laradduka ila ma'ad, zai dawo da kai zuwa ga ma'adi. Ma'adi ita ce makomar bayi gobe kiyama, ranar tashin kiyama kenan. Wannan dai abu na farko kenan da imani tashin kiyama ya kunsa, yadda da cewa za a tayar da mutane. Sai abu na biyu.
الثاني الإيمان بالحساب والجزاء، يحاسب العبد على عمله ويجازى عليه، وقد دل على ذلك الكتاب والسنة وإجماع المسلمين. قال الله تعالى: إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم. وقال: من جاء بالحسنة فله عشر أمثالها ومن جاء بالسيئة فلا يجزى إلا مثلها وهم لا يظلمون. وقال: ونضع الموازين القسط ليوم القيامة فلا تظلم نفس شيئا وإن كان مثقال حبة من خردل أتينا بها وكفى بنا حاسبين. وعن
Abu na biyu shine imani da hisabi. Hisabi shine kidayar ayyuka, wal jaza da kuma sakamako da ya dace a baiwa kowane mai aiki. Lalle mutum ya yi imani da wannan yana cikin imani da ranar tashin kiyama. Yuhasabu al-abdu ala amalihi wa yujaza alayhi. Za a yi wa mutum hisabi kan aikin sa, sannan a yi masa sakamako. Wa qad dalla ala zalika al-kitab wa sunnah wa ijma'u al-muslimin. Qur'ani da hadisi da ijma'in malamai ya nuna haka. Allah ya ce inna ilaina iyabahum thumma inna alaina hisabahum. Lalle ya zuwa gare mu makomar mutane. Al-iyabu makoma, daga aba ya ibu iyaban ko aba ya ubu auban. Al-iyab ne makoma, zuwa gare mu ne makoma take, sannan akan mu ne hisabi, mu za mu hisabi. Sannan Allah ce man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha wa man ja'a bis sayyi'ati fala yujza illa mithlaha wa hum la yuzlamun. Wato dukkan lada, duka aiki ɗaya na da 10, aiki ɗaya na mummuna kuma mummuna guda ɗaya. Sannan Allah ce wa nada'u al-mawazin al-qista li yawm al-qiyamati fala tuzlamu nafsun shay'a wa in kana mithqala habatin min khardalin ataina biha wa kafa bina hasibin. Wato za mu sanya ma'aunai na adalci a ranar tashin kiyama ta yadda wata ne ba za su ce ta komai ba, kuma mutane waɗan abin da mutane suka yi ko da ya kasance gwargwadon ƙwayar komayya ne mutane suka aikata na alkhairi ko sharri, ataina biha, sai mun zo da shi inji Allah. Wa kafa bina hasibin, ya ishe mu mun zama masu hisabi inji Allah. Wannan dai na nuna za a yi hisabi kenan, kidayar ayyukan mutane da sakamako. Sai hadisi.
وعن ابن عمر رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن الله يدني المؤمن فيضع عليه كنفه ويستتره فيقول: أتعرف ذنب كذا؟ أتعرف ذنب كذا؟ فيقول: نعم يا رب. حتى إذا قرره بذنوبه ورأى أنه قد هلك قد سترتها عليك في الدنيا وأنا أغفرها لك اليوم، ويؤتى كتاب حسناته. وأما الكافر والمنافقون فينادى بهم على رؤوس الخلائق: هؤلاء الذين كذبوا على ربهم، ألا لعنة الله على الظالمين. متفق عليه. وصح عن النبي صلى الله عليه وسلم أن من هم بحسنة فعملها كتب الله عنده 10 حسنات إلى 700 إلى 700 إلى 700 ضعف إلى أضعاف كثيرة. وأن من هم بسيئة فعملها كتب الله سيئة واحدة. وقد أجمع المسلمون على إثبات الحساب والجزاء على الأعمال، وهو مقتضى الحكمة، فإن الله تعالى أنزل الكتب وأرسل الرسل وفرض على العباد قبول ما جاءوا به والعمل بما يجب العمل به منه، وأوجب قتال المعارضين له وأحل دماءهم وذرياتهم ونساءهم وأموالهم. ولو لم يكن حساب ولا جزاء لكان هذا من العبث الذي ينزه الرب الحكيم عنه. وقد أشار الله تعالى إلى ذلك بقوله: فلنسألن الذين أرسل إليهم ولنسألن المرسلين ولنقصن عليهم بعلم وما كنا غائبين.
Wa an Ibn Umar radiyallahu anhuma, wato hadisi daga Abdullahi dan Umar, Allah ya kare da gare shi, ya ce lalle manzo Allah ya ce inna Allah yudnil mu'mina, Allah na kusanto da mu'mini, domin al-idna shine at-taqrib, kusanto da abu. Fa yadau alaihi kanafahu, sai Allah ya sanya masa suturarsa, wato ya suturce, wa yasturuhu, ya suturce. Fa yaqulu, sai ce ata'rifu dhanba kaza, in ka san zunubin da ka iri kaza da kai lokaci kaza, ata'rifu dhanba kaza. Allah na masa kidayar ayyukan da ya na zunubi a rayuwar ta duniya a waɗansu wurare da lokuta. Fa yaqulu na'am ay rabbi, eh ya Allah na sani. Hatta idza qarrarahu bi dhunubihi, har sai Allah ya sa bawa yayi ikirari da zunubinsa, wa ra'a annahu qad halak, har ya ga cewa kamar ma shi ya riga ya halaka kenan, bawa ya tsaye da tsammani kamar yana ganin ya halaka. Kana sai Allah ya ce kad satartuha alayka fid dunya, na satarce ka a duniya lokacin da kai abin ba wanda ya gani sai ni na sani, wa ana usiruha laka al-yawm, a yau ne kuma zan gafarta maka wannan. Fa yu'ta kitabu hasanatihi, sai a ba shi littafin, fa yu'ta kitaba hasanatihi, sai a ba shi littafin kyawawan ayyukan sa shi bawa ta. Wa amma al-kuffar, amma kafirai kuwa, wal munafiquna da munafikai, fa yunada bihim ala ru'us al-khalaiq, da a kira su, a kira sunayen a bisa ga halittu gaba ɗaya, kowa na ji, a ce haula allazina kazzabu ala rabbihim, waɗannan su suka yi ƙarya ga Ubangiji, ala la'anatullahi ala zalimin, ku saurara ku ji la'antar Allah ta tabbata kan azzalimai. Wato wannan hadisi ya zama ɗaya daga cikin hujjoji na tashin kiyama da hisabi da kuma sakamako. Dan da shi wani bawa Allah zai kusanto da shi ya tabbatar masa da zunubin saka ce kuma ya ce ya yafe masa. To wannan malamai suka ce ga mutumin da Allah ya sa ya samu tuba shi zai fi sa ran samun wannan matsayin. Waɗansu kuma suka ce a wanda bai tuba din ba ne ba, amma yana da rinjayar ayyukan alkhairi wanda sun fi ƙarfin wancan zunubin, su ne za su yi tasiri wajen har Allah ya yafe masa zunubinsa. Ma'ana dai bai kamata kuma mu ɗauki wannan hadisi mu sa shi ta wata hanya da zai zama kamar zuga mu zai yi mai zunubi. Mu ce ai duk wanda yake a ɓoye ma Allah bai sani ba, ran ta kiyama Allah zai tayar da shi yayi bayani sannan a ce an yafe masa shikenan. Sai gaba wani bari zai yi. Idan muka fahimta hadisin haka mun yi kuskure. Wa sahha an nabi sallallahu alaihi wa sallam, ya inganta daga manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam tabbata gare shi, anna man hamma bi hasanatin fa amilaha katabaha Allah indahu ashra hasanat, wanda ya aikata aikin alheri guda ɗaya Allah zai rubuta masa lada 10 ila 700 dhi'f, har zuwa ninki 700, a ya karawa kan 10 gwargwadon wato kyakkyawan niyyar mutum, ila adafin kasira, ya zuwa ga ninki ninki masu yawa. Wa anna man hamma bi sayyi'atin fa amilaha, wanda ko ya aikata mummunan aiki, yayi nufin aikata mummunan aiki kuma ya aikata, kataba Allahu sayyi'atan wahida, Allah zai rubuta masa mummuna guda ɗaya. Wato wannan na nuna fatan rahamar Allah ta'ala ke. Wa qad ajma'a al-muslimuna ala ithbat al-hisabi wal jazaa'i ala al-a'mal, gaba ɗayan malamai sun yi ijma'i kan tabbatar da sakamako akan ayyukan mutane, wa huwa muqtada al-hikma, wannan ko shi dace da hikimar Allah. Fa inna Allah ta'ala anzala al-kutuba, don Allah ta'ala ya saukar da littattafai, wa arsala ar-rusula, ya turo da manzanni, wa farada 'ala al-ibadi qabula ma ja'u bihi, ya farlanta wa bayi riko karɓar abin da manzannin suka zo da shi, wal amala bima yajibu al-amalu bihi, ya farlanta wa bayi yin aikin da abin da ya zama wajibi a aiki da shi minhu, wanda ya zo daga gare shi, wa aujaba qital al-mu'aridin, Allah ya wajabta a yaki masu fito na fito da dokokin Allah, al-mu'aridina lahu, wanda suke fito na fito da Allah. Wa ahalla dima'ahum, Allah ya halatta jinin wa zurriyatihim, da zurriyar ya'ya su jikoki, wa nisa'ahum, da matan su, amwalahum, da dukiyoyin su, a kama a matsayin riba da ganima. Falau lam yakun hisabun, inda ake babu hisabi, wala jazaa'un, babu sakamako, la kana hadha min al-abath alladhi yunazzahu ar-rabb al-hakim anhu. Inda ake babu hisabi, to dan me Allah zai ji sanar da wannan ababa? Ai da wannan ya zama yana daga cikin wasa wanda ya kamata a ce an tsarkake Allah daga duk abin da yake wasa, dan Allah baya wasa da bayi. Wa kad ashara Allah ta'ala ila zalika bi qawlihi, Allah ya isara zuwa ga haka da faɗin sa cewa fala nas'alanna alladhina ursila ilaihim wa la nas'alanna al-mursalin fala naqussanna alaihim bi ilmin wa ma kunna ghaibin. Allah ce lalle za mu tambayi waɗanda muka turo zuwa gare su, kuma za mu tambayi waɗanda aka turo din su manzanni. Sannan fala naqussanna alaihim bi ilmin, za mu bai wa mutane labari bisa ga ilimi ba bisa ga jahilci ba, na me suka yi, kuma kunna ghaibina, kuma kasance waɗanda ba sa nan ba, muna halarci inda mutane suke. Allah na nan da ganin sa da kuma ilimin sa. Wannan abu na biyu kenan, yadda da cewa akwai hisabi da sakamako. Wannan imanin tashin kiyama ya ƙunshi wannan. Sai abu na uku.
الثالث الإيمان بالجنة والنار، وأنهما المآل الأبدي للخلق. فالجنة دار النعيم التي أعدها الله تعالى للمؤمنين المتقين الذين آمنوا بما أوجب الله عليهم الإيمان به، وأقاموا بطاعة الله ورسوله مخلصين لله متبعين لرسوله. فيها من أنواع النعيم ما لا عين رأت وأذن سمعت.
Eh, wala udhun sami'at.
ولا أذن سمعت ولا
Ya kamata a ce wala udhun sami'at, haka dai hadisi ne dan shahararren hadisi, amma a nan gurin tun rubuta lamun tun wajen rubuta lam alif.
ولا أذن سمعت ولا خطر على قلب بشر. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك هم خير البرية، جزاؤهم عند ربهم جنات عدن تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا، رضي الله عنهم ورضوا عنه، ذلك لمن خشي ربه. وقال تعالى: فلا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين جزاء بما كانوا يعملون. وأما النار فهي دار العذاب التي أعدها الله تعالى للكافرين الظالمين الذين كفروا به وعصوا رسله. فيها من أنواع العذاب والنكال ما لا يخطر على البال. قال الله تعالى: واتقوا النار التي أعدت للكافرين. وقال سبحانه: إنا أعتدنا للظالمين نارا أحاط بهم سرادقها وإن يستغيثوا يغاثوا بماء كالمهل يشوي الوجوه، بئس الشراب وساءت مرتفقا. وقال تعالى: إن الله لعن الكافرين وأعد لهم سعيرا خالدين فيها أبدا لا يجدون وليا ولا نصيرا. يوم تقلب وجوههم في النار يقولون يا ليتنا أطعنا الله وأطعنا الرسول.
Abu na uku shine imani da cewa akwai wuta da aljanna. Wannan yana daga cikin imani da tashin kiyama, ka yadda akwai wuta, ka yadda akwai aljanna. Don baka yadda da wuta da aljanna ba, kamar ka yadda akwai tashin kiyama din ba kenan. Wa annahum al-ma'al al-abadi lil khalq, kuma wuta da aljanna din su ne makomar ƙarshe na dan adam, wasu a wuta waɗansu a aljanna. Al-ma'al makoma daga ala yaqulu ay raja'a yarju, al-ma'al al-marji'. فالجنة دار النعيم التي أعدها الله تعالى للمؤمنين المتقين. الجنة gida ce ta ni'ima wanda Allah ya tanadinta domin masu takawa. الذين آمنوا بما أوجب الله عليهم الإيمان به وقاموا بطاعة الله ورسوله مخلصين لله متبعين لرسوله. Waɗanda suka yi imani da duk abin da Allah ya wajabta, suka tsaya da yawa Allah da'a da manzansa, suna masu ikhlasi, suna masu biyayya ga manzon Allah. A cikin aljanna da akwai dukkan nau'i na ni'ima, tunda Allah ya ce ma la aynu ra'at wala udhun sami'at wala khatara ala qalbi bashar. A cikin aljanna akwai abin da ya zo, wato abin da ke cikin aljanna wanda ya zo bai taba gani ba ne, kunne bai taba jin labarin sa ba, a kuma bai taba tarsuwa ba ko da ta fuskar tunani a zuciyar dan adam. Allah kuma ya ce innal ladina amanu wa amilus salihati ulaika hum khairul bariyya. Al bariyya halitta kenan, al khaliqa, wato mafifitan halitta, mafifitan bayi, wanda suka yi imani su ne mafifitan bayi. Jazaohum inda rabbihim jannatu adnin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha abada radiyallahu anhum wa radu anhu dhalika liman khashiya rabbah. Sannan Allah ya ce fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun jaza'an bima kanu ya'malun. Fala ta'lamu nafsun, ba wata rai da take da masaniyar Ma ukhfiya lahum, abin da aka ɓoye a gare su yan aljanna, abin da aka ɓoye musu, aka ajiye musu, min qurrati ayun, na farin ciki, na sanyin idanu, farin ciki kenan, jaza'an bima kanu ya'malun, sakamakon abin da suke aikatawa ke. Wa amma an-nar fa hiya darul azab allati a'adda Allah ta'ala lil kafirin zalimin. Wuta kuwa ita ce gidan azaban da aka yi tanadi ga waɗanda suke kafirai azzalimai, allazina kafaru bihi wa aqaw rusula, waɗanda suka kafirce ma Allah suka saba manzanninsa. Fiha min anwa'il azabi wan nakali ma la yaqturu ala al-bal. A cikin ta akwai nau'ikan azaba, annakal ita ma dai azaba ake nufi, an gane ku? Da annakal da azab duk dai duk azaba ake nufi. Ma la yaqturu ala al-bal, irin abin da baya zartuwa akan tunanin mutum, albal tunani. Qala Allah ta'ala: wattaqun nar allati u'iddat lil kafirin. Allah ce ku kiyaye wutar da aka yi tattalin ta dan kafirai. Kalmar u'iddat na nuna tun an riga an yi tattalin wutar, tana nan a ajiye yanzu haka, da an ce an yi tattalin ta da kafirai. Allah kuma ce: inna a'tadna lil zalimin nara ahata bihim suradiquha wa in yastaghithu yughathu bima'in kalmuhl yashwi al-wujuh bi'sa sharab wa sa'at murtafaqa. Lalle mun yi tanadin wuta da zalimin ga zalimai. Ahata bihim suradiquha, lafazin suradiq abin da yake nufi rufi, rufin wutar ya kewaye su ta yadda babu inda za a ce nan wando na nan ko ba ne ko ina inda an saka a rufe suke rikif. Ina fatan kun fahimta. Wa yastaghithu, idan sun nemi agaji, yughathu bima'in kalmuhl, sai a agaza musu da wani ruwa kamar tagulla da aka narka ta saboda tsananin zafi, kamar ƙarfe da aka narka, dalma ke, yashwal wujuh, wanda yake soye fuskar mutum ko ya gace fuskar mutum. An gane ko? Shawa yashwi, ashiwa'u shine gashi, kamar nama a wurin mahauci ba gasa ke ba. An gane? Ibn Kathir ke cewa: wa zanna fuhatul lam ma baina mawdu'i saqifa kiwa'in ko aw qadir mu'ajjal. Ai kiwa abin da aka gasa kamar tsire ko balango. To idan da za a juya fuskar yan wuta, ruwan da za su sha inda za su kara shi kusa da fuskar su, tururin da zai fito da sai ya kashe fuskar su gaba ɗaya saboda tsananin zafin sa. Dan ruwa ne da ya kai matuƙa wajen kuna. Ya tufo na bainaha wa baina hamimin an. Lafazin an wato daga ana ya'ani inan fa huwa anin gayar nazarina inahu. Ana ya'ani abin da ya tsananin zafi kenan, ya kai matuƙa. Da haka alma'ul an, idan an ce ruwa al'an, to shine allazi balaga min al-hararati ghayat, wanda ya kai makwarar zafi daga nan sai baya. To a ce shine abin shan. Daga nan ne sai na iya soye fuskar kenan. Allah ya tsare. Bin shara kar da abin sha idan ya zanto shine wannan. Wa sa'at muttafaqa, ko makoma ta munana in ta mutu ita ce wata jahannama. Allah ya ce: inna Allah la'ana al-kafirin wa a'adda lahum sa'ira khalidina fiha abadan la yajiduna waliyyan wala nasira yawma tuqallabu wujuhuhum fin nar yaquluna ya laitana ata'na Allah wa ata'na rasula. Lalle Allah ya la'anci kafirai, ya tana da musu azaba, kuma za su dawwama a cikin ta, ba su da wani mataimaki ko mai jibintan lamari. Yawma tuqallabu wujuhuhum fin nar, ranar da za a juya fuskokin su inda wuta take, sai ido huɗu da wuta take a cikin wuta. Yaquluna ya laitana, da kansu za su rinka cewa ya kai kan mu, ata'ana Allah wa ata'ana rasula, ina ma a ce nan bu Allah ban bu manzon Allah. Shine takaici da mutum zai ji da yake yin biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya tsare mu. Na'am.
ويلتحق بالإيمان باليوم الآخر الإيمان بكل ما يكون بعد الموت، مثل فتنة القبر، وهي سؤال الميت بعد دفنه عن ربه ودينه ونبيه، فيثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت، فيقول: ربي الله وديني الإسلام ونبي محمد صلى الله عليه وسلم. ويضل الله الظالمين، فيقول الكافر: ها ها لا أدري، ويقول المنافق أو المرتاب: لا أدري، سمعت الناس يقولون شيئا فقلته. باء عذاب القبر ونعيمه، فيكون للظالمين من المنافقين والكافرين. قال الله تعالى: ولو ترى إذ الظالمون في غمرات الموت والملائكة باسطوا أيديهم أخرجوا أنفسكم اليوم تجزون عذاب الهون بما كنتم تقولون على الله غير الحق وكنتم عن آياته تستكبرون. وقال تعالى في آل فرعون: النار يعرضون عليها غدوا وعشيا ويوم تقوم الساعة أدخلوا آل فرعون أشد العذاب.
Mana ce wa yushiku bil imani bil yawmil akhir, ya iya shiga cikin jerin imani da ranar tashin kiyama, al imanu bi kulli ma yakunu ba'da al maut, imani da duk abin da zai faru bayan mutuwa kafin ma kiyama ta zo. Yadda da wannan abin ya zama yadda da imani, yadda da tashin kiyama. Kamar kai ta wannan abin, to kamar mutum ya kare ta kiyama din kenan. Da abin da take biyo bayan mutuwa cikin ababen da ke faruwa wanda manzon Allah ya bayyana, to suna daga cikin jinsin abin da zai faru a lahira. Da haka in mutum ya tsare ta wannan, kamar ya tsare ta ranar tashin kiyama kenan. In mutum ya yarda da wannan, to lalle yana daga cikin yaddarsa da mai ranar tashin kiyama. Misal kamar mai alif fitnatul qabr. Idan an ce fitnatul qabr shine tambayar kabari. Huwa su'alu mayyit ba'da dafnihi, tambayar da za a yi wa mamaci bayan mutuwarsa, an rabbihi wa dinihi wa nabiyhi. Za a tambaye shi ubangijinsa, addininsa, annabinsa. Fa yusabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli thabit, sai Allah ya tabbatar da waɗanda suka yi imani da tabbataccen zance. Malamai suka ce tabbataccen zance shine kalmar shahada. To idan ko har mutum ya furta kalmar shahada ko ya ba da ansar Allah ne Ubangiji na, to zai iya ba da ansar manzon Allah ne kuma annabi ne ko musulunci ne addini. Amma mutum ya kasa bayar da wannan ta farko, to ba zai iya bayar da ta biyu ta uku ba. An gane ko? Fa yaqulu rabbi Allah, sai mutum ya ce Ubangiji na shine Allah, wa dini al-islam, wato addini na kuma shine musulunci, wa nabiyyi Muhammadun sallallahu alaihi wa sallam, annabi na shine annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Wa yudillu Allahu adh-dhalimin, Allah ya batar da waɗanda suke azzalimai, ba za su iya ba da ansa ba. Fa yaqulu al-kafiru ha ha, sai da kafiri ya faɗi wannan maganar ha ha, da ya ji zai magana sai bakin sai ce ha ha, kaga kenan bai ma san me zai faɗa ba. La adari, da sai ce la adari, ban sani ba. Wa yaqulu al-munafiq, munafiki aw al-murtab ko mai shakka, marwayacin hadisin ne ko dai yana so ya ce ko dai annabi ya ce al-munafiq ko ya ce al-murtab, sai daga cikin ko dai munafiki ko mai shakka, shi ko me zai faɗa? Ce la adri, sami'tu an-nas yaquluna shay'an fa qultu, wallahi ban sani ba, ni dai na ji mutane suna faɗin wani abu na ya faɗa da a yanzu kuma na manta menene suka faɗa din, ballan na in faɗe. Kaga bai zama akida wace ya tashi ya gana cewa kaza kuma ce kaza, inda za a canja gobe to kuma sai canja. Kaga wannan bai da addini, to ba zai iya amsa tambayan kabari mai wannan. To dole ne mutum ya ta cewa akwai batun tambaya a cikin kabari, kila kuma wato abin da zai biyo baya kila ni'ima ko azaba. Na'am, sai ba dole mutum ya da azabul kabari wa na'imuhu. A cikin kabari akwai azaba ga wanda ya cancanci azaba, akwai ni'ima ga wanda ya cancanci ni'ima. Fa yakunu lil zalimin min al munafiqin wal kafirin, azaba za su tabbata ne ga azzalimai cikin munafikai da sauran kafirai. قال الله تعالى: ولو ترى إذ الظالمون في غمرات الموت والملائكة باسطوا أيديهم أخرجوا أنفسكم. Mun karanta wannan ayar da mun fassara ko sai dai cikon ta shine al yawma tujzauna azabal hun. Bayan mala'iku sun musu duka wajen zare ransu, za su ce da su al yawma tujzauna azabal huni, a yau za a yi muku sakamakon azabar kaskanci da wulakanci, bima kuntum taquluna ala allahi ghayra al-haqq, saboda abin da kuka kasance kuna faɗa game da Allah wanda ba gaskiya ba ne ba. Ku ce yana da da bayan bayar da, ku ce su uku ne bayan Allah shi ɗaya ne. Abinda kuke jingina masa wanda ba gaskiya ba, saboda shine yau za a yi muku wannan azabar. Wa kuntum an ayati tastakbirun, kun kasance kuna girman kai game da ayoyinsa. Mahallin shahada a cikin ayar Allah ce al-yawma, mala'iku za su ce al-yawma, da suka ce yau, wata rana ce suke? A ya ba ku fahimci ayar bai gaba da haka. Ranar mutuwar ka, ranar mutuwar kaga kenan a ce akwai azaba tun ma kafin mai a je lahira. Dan a ranar mutuwa ne ba ayar haka tace ba, walau tara idh zalimuna fi ghamaratil maut, da a ce zaka hango halin da azzalimi za ka samu kansa a cikin magagin mutuwa a lahira kenan ko a duniya? A duniya. Wal malaikatu basitu aydihim, malaiku sun shimfiɗa hannunsu suna dukan su, akhriju anfusakum, kuna ta ku zaro rayukanku, al yawma tujzauna azabal huni. A duniya ce, a duniya ne ake ya ba ji lahira. Wannan na nuna azabar da za a yi musu ta lokacin mutuwa ko azabar da za a yi musu bayan an sa su a kabari a wannan ranar, dan sun cancanci azabar kabari wanda daga nan za a fara ta. A shahid dai wannan aya a iya kafa hujja da ita dangane da me azabar kabari. Ina fatan mun fahimta. Mahallin shahid Allah ya al yawma tujzauna azabal hun bima kuntum taquluna ala allahi ghayra al-haqq wa kuntum an ayati tastakbirun. Kuma Allah ya faɗa dangane da iyalan gidan Fir'auna, da an ce iyalin Fir'auna nan wanda suka bi shi akan fatan dan kan Asiya ba ta ce matar ta yi imani wanda ta ce rabbi li indaka baitan fil janna wa najjini min fir'auna wa amalihi Wa najjini min al-qawmi adh-dhalimin. Da haka nan iyalan Fir'auna wanda suka bi su kan aqidar ta kafirci, Allah ya faɗa game da su sai annaru yu'raduna 'alaiha guduwan wa ashiya. Annar akwai azabar wuta yu'raduna 'alaiha wanda za a riƙa bujuro da su a kanta guduwan kowace safiya wa ashiyan da kowane yammaci. Azabar safa daban, azabar yamma daban. To wannan azabar kuma ta yau ta kiyama ce ko ta kabari? Ta kabari. Dai azabar kiyama ai ba magana safa da yamma, fala yukhaffafu anhum al'azabu wala. Amma ita azabar kabari za a yi ta safa bayan an yi an lallasa mutum sai a ƙyale da yamma ta zo a yi. Kaga tsakanin abin da ke tsakanin safiya da yamma an dan sarara ba. Azabar kiyama ba saurara ba, fala yukhaffafu anhum al'azabu wala. Mun gane ko? To kaga wannan ba mahallin shahid ne kan cewa akwai azabar kabari. Kuma karina ta biyu da Allah ya ce wa yawma taqumu sa'a, a ranar da kiyama ko za ta tsaya sai a ce me adkhalu ala fir'auna ashadda al'azab, ku shigar da mabiyan fir'auna mafi tsananin azaba, mafi tsanani saboda wancan azaba ta safa ta yamma. Wannan sai nuna azaba ta safa ta yamma ba ta ranar tashin kiyama ba, amma ashadda al'azab ita ce azabar ne, azabar tashin kiyama. Kaga wannan na nuna azabar kabari. Da haka idan wani ya ce da kai ni ban yarda da maganar azaban kabari ba saboda babu aya akai, hadisi ne, hadisin kuma yana cikin ahadithul ahad, hadithul ahad kuma la yuhtaju bihi fil aqaid. Sai ka ce da shi da awarka cewa babu aya wannan ba gaskiya ba ne ba, akwai ayoyi ma ba aya ne ba. Idan ke kawo mun sai kawo wata ta farko, walau tara idh zalimuna fi ghamaratil maut wal malaikatu basitu aydihim akhriju anfusakum al yawma. Sai ka ce me yake nufi da al yawma? A lokacin ba ta shiga ba, ana ƙoƙarin zame rai ne, mala'ikun kuma sai al yawma. A ce ranar mutuwa kenan, a ce azabar da za a yi masa lokacin mutuwa kenan da kuma wadda in ya shiga kabari. Al yawma tujzauna azabal huni bima kuntum taquluna, yau za a yi sakamakon. Kaga a yau din a lokacin ba ta kiyama ba. Na ɗaya kenan. Na biyu kuma wannan aya ta annaru yu'raduna alaiha guduwan wa ashiya, cewa guduwan wa ashiya yana ba azabar lahira ba ce, dan azabar lahira la yukhaffafu anhum azabu la yunzarun. Cewa wa yawma taqumu as-sa'atu adkhilu ala fir'auna ashadda al-azab, ashadda ya fa'al tafdil li ay ashadda min azabin nar allati yu'raduna alaiha guduwan wa ashiya, hada ashadda min zaka. Ne nuna kenan wannan din ake da azaban kabari ce. Sannan Ubangiji ce sanu'azibuhum marratayn thumma yuradduna ila azabin azim, za mu yi masa azaba sau biyu sannan a mai zuwa ga azaba mai girma. Wannan game da munafikai kenan, azaba mai girma ita ce ce kiyama. To wannan marratayn ɗauka kaga ciki akwai ta kabari, ta lokacin ɗaukar rai da ta kabari, ko ta filin Badar da za a karkashe waɗansu daga cikin su, ko ta duniya da za a kashe waɗansu daga cikin su, da kuma ta kabari. Azaban azim kuma ita ce wadda take da lahira. Shi Qur'ani yayi mana nuna cewa akwai azaban kabari. Da'awar ka cewa babu aya cikin Qur'ani da ta nuna haka, wannan da'awar batila dan ga ayoyin. Amma da'awar ka cewa hadisan da suka nuna hadisul ahad da kuma wannan shi ma ƙarya ce, hadisai ne mutawatirai, imma lafazan wa ma'anan imma ma'ana. Da'awar ka cewa kuma hadisul ahad la yutaddu bi akida, ita ma wannan wata ƙarya ce ta daban, wata sabuwar bid'a ce da ba ta da lasisi. Sai duk bid'a da ba ta da lasisi, kullu bid'atin dalala. Abin da yake a sunnance a wurin malaman salaf shine idza sahha al-hadithu fa huwa madhhab, sawa'un kana mutawatiran aw kana min ahadith al-ahad. A wurin magabata in hadisi ya inganta shi kenan sai aikin shi, ba sai ya zanto cikin hadith al-ahad. Cewa ba a kafa hujja da hadisin ahad wannan maganar bid'a ce. Manzo Allah ya tura Mu'adh bin Jabal zuwa ƙasar Yaman, ya ce innaka ta'ti qauman min ahli al-kitab falyakun awwala ma tad'uhum ilayhi shahadatu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Farkon kiran ka kira su zuwa ga kalmar shahada. To kalmar shahada aqida ce ko kuma shari'a ce? Aqida ce. Kuma aka tura Mu'adh bin Jabal shi kadai. Wannan hadisi ahad ne ko hadisi mutawatir ne? Ahad. Ashe da a wurin gaba ɗaya nan na daga nan suka rufe dan Qur'ani wani gaba ɗaya ba ya da komai tare da shi, ba ya da komai, ka rufe komai. Ina fata mu fahimta. To wannan shine amfanin ta'amuli da sunna, amfani da ta'amuli da mazhabin salaf. In mutum ya fahimci aqida ta hanyar karatu, ya fahimci sunna ta hanyar karatu, dan bid'a ya bar labara. Za ka rufa shi, shi yasa sai ka karanta ibn labarin Ibn al-Qayyim, sai kawo maganar dan bid'a, sai ke raddi akan wannan maganar ta hanya 50 zaka ba da raddi. Sai kawo al-wajh al-awwal, al-wajh al-thani, duk kowanne ba sai ya kawo al-wajh al-50. Ibn al-Wazir ya bayar da raddi kan wata matsala kan wajhi 100 da wani abu. Wato ɗaya ma daga cikin raddi ne, amma in wannan bai yi ba ga wannan, in ka ki wannan ga wannan, har fuska 100 da wani abu. Ya zai yi eh shi ya da kawai. To kaga wannan wato karatun sunna yana da amfani sosai da sosai da saban Ibn Taymiyyah, Ibn al-Qayyim, Ibn Abdul Hadi, su Zahabi, ba magana. Ai ba wani dan bid'a da ya tsaya gaban ya kawo wani abu na bid'a ya ba yadda ya motsi a gaban ka, ko ina zaka ana biyo ka daure shi da sakari da mari na ayoyi da hadisi.
وفي صحيح مسلم من حديث زيد بن ثابت عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: فلولا ألا تتدافنوا لدعوت الله أن يسمعكم من عذاب القبر الذي أسمع منه. ثم أقبل بوجهه فقال: تعوذوا بالله من عذاب النار. قالوا: نعوذ بالله من عذاب النار. فقال: تعوذوا بالله من عذاب القبر. قالوا: نعوذ بالله من عذاب القبر. قال: تعوذوا بالله من الفتن ما ظهر منها وما بطن. قالوا: نعوذ بالله من الفتن ما ظهر منها وما بطن. قال: تعوذوا بالله من فتنة الدجال. قالوا: نعوذ بالله من فتنة الدجال.
Waɗancan ayoyi kenan da suke nuna azaban kabari, ko wasu daga cikin ayoyi banda su waya ko wasu, amma ta fuskar hadisi kuma ga kaɗan daga ciki. Hadisi ya tabbata cikin Sahih Muslim daga Zaid ibn Thabit daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ce: falaula Allah tadafanu, ba dan kada ku ki binne dangin ku ba in sun mutu, la da'awtu Allah an yusmi'akum min azabil qabri, da na roki Allah ya jiyar da ku wani abu na azaban kabari, allazi asma'u minhu, wanda ni ina ji wani lokaci ina wuce cikin wani kabarin ina jin azabar da ake masa. Ba dan kar ku je ku daina binne dangin ku ba, da na roki Allah kuma ya jiyar da ku. To amma idan kuka ji razanar da za ku yi idan dan uwan ku mutu ba za ku iya binne shi ba, kun gwammace kar ku binne shi dan kuna jin tsoron kar ku binne shi a masa azaba. Haka maza Allah ya faɗa ta. Kun gane ko? Da ya faɗa wannan magana tun ba aka bar wajen yi juyo da fuskarsa inda suke son sahabban, fa qala, ya ce: ta'awwazu billahi min azabin nar. Wanne matsalan Allah daga azabar wuta? Sai suka ce: na'udhu billahi min azabin nar. Maza Allah ya ce: ta'awwazu billahi min azabil qabr. Wanne matsalan Allah daga azaban kabari? Qalu na'udhu billahi min azabil qabr. Muna neman tsarin Allah daga azaban kabari. Mahallin shahid a nan gurin, inda a ce akwai kabari babu azaba, ina amfanin mutum ya nemi tsari din? Amma tunda manzo Allah ya nemi tsari kuma ya sa mutane su nemi tsari, ya nuna akwai me? Akwai azabar. Sannan yake: ta'awwazu billahi min al-fitani ma zahara minha wa ma batan. Ko nemi tsarin Allah daga fitintunu na zahiri da na koyi, wanda kuka sani da wanda kuka sani ba, Allah ya kare ku daga fitina. Sahabbai suka ce: na'udhu billahi min al-fitani ma zahara minha wa ma batan. Manzo Allah ya sake da su: ta'awwazu billahi min fitnati Dajjal. Ko nemi tsarin Allah daga fitinan dujal. Sahabbai suka ce: na'udhu billahi min fitnati Dajjal. Kaga wannan hadisi ne sahihi cikin Muslim. الشاهد فيه تعوذ بالله من عذاب القبر، مما يدل دلالة واضحة على أن في القبر العذاب. In kabari akwai yiwuwar azaba ga wanda ya cancanta, Allah sai.
وأما نعيم
Wato ar-rusul ya zama jam'in sa bi ma'ana mursal. Rasul din kuma ma'anarsa shine mursal, abin aikowa, ai mab'usun bi iblaghi shay, wanda aka turo shi dan ya isar da wani abu. Wal muradu huna, abin da ake nufi da zancen a nan gurin, man uhiya ilayhi min al-bashari bi shar'in wa umira bi tablighi, wanda duk aka yi wa wahayi cikin mutane na wata shari'a kuma aka umarce shi da isar da wannan shari'a din, to wannan shine ar-rasul. Wa awwalur rusuli Nuhan wa akhiruhum Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Farko manzanni annabi Nuhu, ƙarshen su kuma annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ce: inna auhayna ilayka kama auhayna ila Nuhin wan nabiyyin min ba'di. Wannan hujja ce kan cewa ce farko manzanni shine annabi Nuhu, tunda Allah ya ce da manzo Allah: mun yi maka wahayi irin yadda muka wahayi zuwa ga annabi Nuhu da annabawan da suke bayan sa. Annabi Nuhu da annabawan da suke bayan sa, sai nuna ce shine farko, kowane annabi ya zo ne bayan sa. Sannan ya zo cikin Sahih Bukhari daga Anas dan Malik, Allah ya kare da gare cikin hadisi shafa'a, ya ce: zakara annan nasa yatuna ila Adam. Wato manzo Allah ya ambaci mutane za su zo wajen annabi Adam li yashfa'a lahum, dan ya cece su, fa ya'taziru ilaihim, sai ya gabatar musu da hanzarinsa, wa yaqulu, ya ce: itu Nuhan awwala rasulin ba'athahu Allah, ku je wajen annabi Nuhu, farkon manzannin da Allah ya turo. Kaga shi ma hadisi na cikin Sahih Bukhari. Mahallu shahida cikin hadisin, ku je wajen Nuhu shine farkon manzannin da Allah ya turo. A ce kenan kowane annabi ya zo ne bayan annabi Nuhu, ba kafin sa. Sannan Allah madaukakin sarki ya ce dangane da manzo sallallahu alaihi wasallam: ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullahi wa khatamun nabiyyin. Je mun fassara wannan aya. ولم تخل أمة من رسول يبعثه الله تعالى بشريعة مستقلة إلى قومه. Wato wata al'umma ba ta shuɗe ba a baya, ba ta wofinta ba daga manzo ya ba'athu Allah ta'ala, wanda Allah zai turo, bi shari'atin mustaqillatin ila qaumihi, da shari'a ke bantacciya ga mutanensa. Wato kowace al'umma da ta wuce a baya an turo mata da manzo, imma dai manzo aw nabiyyin ko annabi yuha ilaihi bi shari'ati man qablahu, wanda za a yi masa wahayi da shari'ar wanda ya riga yake, li yujaddidaha, dan ya jaddada ta. Wato tuna annan malam aka kai ya ba mu ta'arifin annabi. Ta'arifin manzo dama shine wanda aka yi wa wahayi Aka umarce shi da isarwa. Tarifin annabi shine wanda aka turo shi da shari'ar wanda ya riga shi dan ya jaddada ta, ba sabon wahayi aka saukar masa. An ba shi wahayin da an ba wani kafin sa dan ya jaddada wannan wahayin. To wannan shine ne annabi. Kaga ba kamar tarihi da muke cewa ba, annabi shine wanda aka yi wa wahayi ba umarce shi ya isar da shi ba. Ya za a yi wa mutum wahayi shi kadai, kada ya isarwa kowa? Ba zai yi. An fahimta ko? A ko da kai cikin mutane a ce ka yi ilimi kuma kar ka sanar da kowa. Inda mutum zai karanta ilimi kuma ya sanar da kowa a cikin gama garin mutane ba annabawa ya ne ko bai ba? To ballan kuma annabi da aka saukar masa da shari'a su kutum kuma sai ya riƙe ta shi kadai, ba zai isarwa kowa ba, ko matarsa ko ɗansa ko makocinsa. Wannan ta'arifin ba daidai ba ne, kuskure. Lalle annabawa suna wa'azi, suna bushara, suna gargaɗi, inda Allah ce kana nasu ummatan wahida fa ba'atha Allahu an-nabiyina mubashirin wa munzirin. Haka suna wa'azi da gargaɗi. Wa qala ta'ala, Ubangiji ta'ala ce wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allah wa ijtanibu at-taghut. Wannan aya ma'ana ta'firi ce. Ko ta al'umma an turo da manzo dan yin sa mutane ya kiraye su bautar Allah su ne tagut. Wa qala ta'ala wa in min ummatin illa khala fiha nadhir. Allah ce ba wata al'umma face mai gargaɗi ya shuɗe cikin ta. Wa qala ta'ala inna anzalna at-taurata fiha hudan wa nur yahkumu biha an-nabiyyuna alladhina aslamu lil ladhina hadu. Allah ce inna anzalna at-taurata, lalle mun saukar da at-taura, fiha hudan wa nur, a cikin ta akwai shari'a da haske. Yahkumu biha an-nabiyyuna, annabawa na aiki da ita. Ash-shahid a nan wurin sai ya sa musu suna annabawa kuma ya ce suna aiki da me? At-taura. Kaga wannan ya fito mana a tare da at-taura ta wace ce? Ta Annabi Musa. Ta Annabi Musa. Sai waɗansu annabawa suka zo bayan shuɗar Annabi Musa, su kuma aka sake saukar musu da at-taura don su jaddada ta. Ina fata mun fahimci gabar. Yahkumu bi annabiyuna, annabawa suke hukunci da ita. Ma'ana annabawan da suka biyo bayan Annabi Musa kafin a turo Annabi Isa sun rinka aiki da at-taura ne. Sai allazina aslamu lillazina hadu, annabawan da suka musulunta. Yaya annabawan da suka musulunta? Ya za ta annabawan da suka musulunta? Shine arabul akwai balaga mai yawan gaske. Cikin malaman tafsiri wanda na ga ya tambihi akan ta shine Jamaluddin al-Qasimi a cikin Mahasin at-Ta'wil, in ba manta ba. Yake cewa siffa ta al-Islam, wato siffa ta musulunci ko ma kowace irin siffa a duniya, akwai lokacin da wanda ya siffanta da siffar, wato shi ake so a kambama, sai aka kawo siffar dan idan ya shiga cikin ta ya samu matsayi. Akwai lokacin da ita siffar ake so a yi wa gata, sai a kawo wani babban mutum a a cikin ta. Ina ba za mu yi. A yanzu idan kuka lura da salon tallace-tallace na zamani, sai kamfani ya kera man goge hakori ko tayara ko wani abu, sai nemi wani shahararren mutum sai a yi tallar da shi. A nan shahararre a ma'aunin mutane ba a ma'aunin ku ko ɗaliban ilimi. Idan aka nemi wani shahararren ɗan ƙwallo ya riƙe farmar Coca Cola, to su gani ake to wannan ba zai jawo wa Coca Cola, ita ce za ta jawo mata farin jini ko shi zai jawo mata? Ba dalla an yi haka ne dan shi ya jawo mata farin jini, ya ce ai wani ma Coca Cola yake sha. To duk masoya wani sai su yi ne, sai su sha Coca Cola. A nan gurin kaga ba shi ne ba Coca Cola sai ta bashi matsayi ba, shi ne ba ta ne. Yau wato akwai irin wannan a cikin larabci. Wato a kawo wata sifa sai a kawo wani babban mutum a ce shi ma kaza ne, dan ayi wa siffar gata, amma ba dan ayi wa shi mutumin gata ba. Wato kalma ta al-islam lokacin da aka ce annabawa dukkan su musulunci suke, ma'ana sun kara farzanta musulunci cewa shi addini ne nawa? Na manyan mutane. Ya kamata duk wani mutum shi ma zai mai zai shiga musulunci, zai shiga wannan sahu din, ya cewa shi ma ya shiga inda annabawa suka shiga. Amma ba wai an kawo sifar islam ba ne ba a nan gurin dan ta farzanta annabawa, an kawo annabawa ne aka ce sun shiga musulunci dan a farzanta musulunci. An gane ko? Akwai wannan a cikin balaga, akwai kuma shawahid da yake da shi cikin waƙoƙin Laraba ko na su Mutanabbi ko na wasu abin da ke cewa. Akwai wani wanda yake cewa in har na farzanta annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama da kasidata, to kasidata na yi wa gata da na ambaci annabi Muhammad a cikin ta. Da wanda da ba ambaci ta a cikin ta ba, to ba za ta yi kasuwa ba, ba za ta yi armashi ba. A cikin kasidar yaban sarki, to wannan yaban da na yi shi ba komai ba ne ba. Fa'idantuwar da kasidar ta yi da shi ya fi fa'idantuwar da shi zai yi da yaban nawa. Ina ba kun fahimta. Akwai dai shawahid da dama a cikin wannan. Da haka Allah ya ko bi annabiyuna allazina Aslam lil ladina hadu, da a farzanta musulunci sai aka nuna addinin annabawa ne gaba ɗaya. Kaga wannan ba karaman abu ne da ke nuna gaskiyar musulunci ba. Ina fatan mun fahimci wannan gaba. Lillazina hadu, wato suna yin hukunci da Yahudawa, suna hukuntar Yahudawa da ita a Taura. Su waɗannan annabawan suna yi wa Yahudawa hukunci da me? Da littafin a Taura. Almuhim, a nan gurin mun sami shahid na cewa ce annabi shine wanda ya zo li yujaddida shari'ata man sabaqahu min ar-rusul, dan ya jaddada shari'ar wanda ya riga shi cikin manzanni. Wa rusulu basharun makhluquna laysa lahum min khasa'is ar-rububiyyah wal uluhiyyah shay. Manzanni yan adam ne su, halittar su aka yi, ba su da waɗansu ke bantattun al'amura na rububiyya ko na ilahantaka na uluhiyya. Dukkanin su ba wanda yake da sifa cikin sifofin rabbu ko sifa cikin sifofin ilahu. Ɗaya daga cikin su baya kashewa, baya rayawa, baya arzikawa, baya talautarwa, baya iya ɗora cuta, baya iya ɗauke ta. Domin dukkan waɗannan khasa'is ne na rabbu. Su kuma dukkan su mutane ne cikin mutane, ba arbab ba ne ba. An gane ko? Wala ya'murukum an tattakhidhu al-mala'ikata wan nabiyina arbaba ayamurukum bil kufri ba'da in antum muslimun. Sai annabawa halitta ne su, bil adama ne su, ba su da wata sifa cikin sifofin Allah. Qala Allah ta'ala an nabiyhi Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wa huwa sayyidur rusuli wa a'zamuhum jahan inda Allah. Allah ya faɗa dangane da annabinsa, annabi sallallahu alaihi wasallam tabbata gare shi, wanda shine shugaban manzanni, shine mafi girman su ta fuskar matsayi a wajen Allah. Allah ya ce da shi: qul la amliku li nafsi naf'an wala darran illa ma sha Allah walau kuntu a'lamu al-ghaib lastakthartu min al-khair wama massani su in ana illa nadhirun wa bashirun liqaumin yu'minun. Kace da su bana iya mallakarwa kaina wani amfani ko cuta sai abin da Allah ya so. Inda na kasance na san gaibu, to da na yawaita wa kaina alkhairi, kuma da wata cuta bata shafe ni ba. In ana illa nadhirun wa bashirun liqaumin yu'minun. Ba kowa nake ba face mai gargaɗi sannan mai bishara ga mutanen da suke da imani. Wanda ya nuna annabi bai san gaibu ba, Allah ne kadai ya san gaibu. Kuma ya nuna annabi ba iya jawo wa kansa cuta ko amfani, to kenan ba kuma zai iya jawo wa wani cuta ko amfani ba. Dan wannan duk suna daga cikin khasa'is na rabbu. Kuma idan ya zanto manzon Allah haka yake, wanda shine shugaban manzanni, to dukkan wani manzo ma kenan in ba da aulan shi ma ya zama haka, ba zai iya arzikawa ko talautarwa ba. Kuma idan ya zanto manzanni haka suke, to kaga su ina batun kuma waliyai da shehuna, in babu aula, da su suna kasa da annabawa bi marahil, zango mai nisan gaske tsakanin matsayinsu da matsayin annabawa ko manzanni. Wa qala ta'ala: qul la amliku, qul inni la amliku lakum darran wala rashada qul inni lan yujirani min Allah ahadun wa lan ajida min dunihi multahada. Kace da su ba na iya mallaka muku amfani ko shiriya. Sannan kace da su inni lan yujirani min Allah ahadun, ba wanda zai cece ni daga Allah. Inda zan saba ma Allah cikin ku ba mai iya ceta ta. Walan ajida min dunihi multahada, ba ni da wata mafaka in ba wurin Allah din ba. Multahad wurin da mutum zai je ya koya. Na'am.
وتلحقهم خصائص البشرية من المرض والموت والحاجة إلى الطعام والشراب وغير ذلك. قال الله تعالى عن إبراهيم عليه الصلاة والسلام في وصفه لربه تعالى: والذي هو يطعمني ويسقين وإذا مرضت فهو يشفين والذي يميتني ثم يحيين. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: إنما أنا بشر مثلكم أنسى كما تنسون فإذا نسيت فذكروني. وقد وصفهم الله تعالى بالعبودية له في أعلى مقاماتهم وفي سياق الثناء عليهم، فقال تعالى في نوح صلى الله عليه وسلم: إنه كان عبدا شكورا. وقال في محمد صلى الله عليه وسلم: تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. وقال في إبراهيم وإسحاق ويعقوب صلى الله عليه وسلم: واذكر عبادنا إبراهيم وإسحاق ويعقوب أولي الأيدي والأبصار إذ إنا أخلصناهم بخالصة ذكرى الدار وإنهم عندنا لمن المصطفين الأخيار. وقال في عيسى ابن مريم صلى الله عليه وسلم: إن هو إلا عبد أنعمنا عليه وجعلناه مثلا لبني إسرائيل.
Wa talhaquhum khasa'is al-bashariyya, khasa'is ke bantattun al'amurra na bil adama, talhaquhum suna riskar annabawa, min al-marad kamar rashin lafiya, wal maut da mutuwa, wal hajati ila ta'am da buƙatar abinci, wal sharab da abin sha, wa gairi zalika da wani haka. Shi wannan yana su bil adama. In ba haka ba waɗannan ayat da suka tana cikin khasa'is na bil adama, abinci, barci, sannan mutuwa, rashin lafiya, duk waɗannan ababen da suke riskar annabawa irin yadda suke riskar sauran mutane. Wa gairi zalika da wani haka. Dan haka Allah maɗaukaki ya faɗa dangane da Annabi Ibrahim alaihi salam yayin da yake siffanta Ubangiji, sai ya ce wallazi huwa yut'imuni wa yasqin, Allah shine wanda yake ciyar da ni kuma ya shayar da ni, inji Annabi Ibrahim. Wa idza maridtu fa huwa yashfin, idan na kamu da rashin lafiya shine zai warkar da ni. Ake suna iya rashin lafiya su annabawa. Wallazi yumituni thumma yuhyin, kuma shine ke karɓar, zai karɓi rayuwata kuma shi zai sake rayar da ni gobe kiyama. A kenan annabawa suna mutuwa. Wannan duka fa'id ne na dan adam. Wa qala an-nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzon Allah ya ce da sahabbai, inna ma ana basharun, ku sani nan ni mutum ne, mislukum, irin ku, an sa kamatan sauna, ina iya mantuwa irin yadda kuke mantawa, fa idza nasitu fadhakkiruni, idan na manta to ku tunatar da ni. Wannan manzo Allah ya tsira ta haka, ya ce inna ma ana bashar. Amma tare haka yanzu yan bid'a sai suna cewa kana cewa annabi mutum ne. Wato daga cikin laifin Ahlus sunna, wato sun ce annabi mutum ne kamar kowa. Daga cikin laifin yan izala sun ce annabi mutum ne kamar kowa. Haka yan bid'a ce wai annabi mutum ne. Kaga wannan ai gagganci ne wannan magana. Shi ba annabi shine ce inna ma ana basharun, ni din mutum ne, mislukum, irin ku. Irin ku ta wace fuska? Ta fuskar insaniya, dan adantaka, da jini da tsoka da jijiya a jikina. Ina cin abinci, ina shan ruwa, ina barci, ina farkawa, ina rashin lafiya, zan mutu kuma za a sake farfado da ni. Almisliya din takmunu fi hadhihi al-umur. Wato da ya ce mislukum, ita misliya din cewa irin ku, ma'ana irin ku wajen kasancewa ta bil adama, mai waɗannan ababai da na lissafa muku a baya. Amma dan mun yi tarayya cikin muna da jini da tsoka da farko a jikinmu, dan mun yi tarayyar muna bukatuwa zuwa ga abinci, abin sha, barci da sauransu, muna iya rashin lafiya mu warke, kuma wannan ya nuna dukkan mu matsayin mu ɗaya. Wannan matsayi daban, ko da a cikin gama garin mutane ba annaba ba, wani ya bi wani matsayi. To ballantana kuma a ce dangantaka tsakanin annabi da sauran mutane. A je fifikon matsayi baya nuna cire annabawa daga siffarsu ta bil adama. Eh, suna da matsayi ya tsara na gama garin mutane, ya fi na gama garin mutane, to amma bai cire su daga bil adama ba. Sannan kuma su annabawan a tsakanin su kuma ai ba matsayin su ɗaya ba, wani ya fi wani. Tilkar rusul faddalna ba'dahum ala ba'd, sashen su mun fifita akan sashe, minhum man kallama Allah wa rafa'a ba'dahum daraja. Ake fifikon matsayi daban, sannan kuma kasancewar dukkan mutane ne daban. To abin da mu muke so mu tabbatar, wanda shi alqur'ani ya koyar, hadisi ya koyar, annabawa mutane ne kamar sauran mutane ta fuskar halitta, amma suna da matsayi da makami a wajen Allah wanda ya fi na dukkan wani mutum wanda ba su ba. Ina jin mun fahimci wannan gaba. Inda rigimar ɗin kenan tsakanin Ahlus sunna da yan bid'a. Su yan bid'a sai suka wuce gona da iri, suka ce annabi ai ba ma mutum ba ne. Kaga idan kace ba mutum ba ne ba, dole ka nemo masa masauki kuma, irin yadda na faɗa muku a kwanaki. In kace ba annabi ba ne ba, to mala'ika ne. To ai mala'iku ba sa ci, ba sa sha, ba sa aure. Annabi kuma duk yayi wannan, yayi aure, ya hayayyafa, kuma ya aure da yayansa, kuma ya aure a gidajen waɗansu. Ina inda mala'ika Jibril ya aure, wace ce matar sa, aka daura aure sai ce ko biyu. To idan kace kuma annabi ba mala'ika ba ne ba, to yana cikin jinsin halitta na aljanu. Wannan akwai malaman da suka ce kayar jama'a in kace annabi aljani ne. To kuma idan ka cire mala'iku ka cire aljanu, duk abin da zaka faɗa kuma kasa yake da dan adam, shine dabba da sauran ababai waɗanda suke ba masu rai ba, irin bishiyoyi da ruwaye da duwatsu. Kuma kana nufin annabi na cikin su, wal iyaz billah, in ka faɗa ka kuma kayar da ka bar musulunci. To ya rage kayar da shi baya cikin halitta na ƙasa, dabbobi, baya cikin aljanu, baya cikin mala'iku, ko ba mutum ba ne ba, to ya zama Allah kenan. Allah kuma guda ɗaya ne. Wa qala Allahu la tattakhidhu ilaha illa ithnain inna ma huwa ilahun wahid. Wannan magana ita ce za ku yi da dukkan wani malamin bid'a, zai rikice ya rasa ansa. Kar ku yadda ku faɗa da shi, dan ma malamin bid'a suna da dabara, sai idan sun ga za ka kure sai su tayar da faɗa, ko kana cikin wani zancen sai su shiga cikin wani zancen. Ya za ne daga ka kure shi a nan gurin, kun ce kana girmama iyaye, in ce wannan magana ta bi kenan, mu kammala wannan dan mu bi matsaya ba. Kar ka yadda a fita daga wata magana bayan ba a kammala wata ba. Ina ba da mu fahimta. Kun ce maulidin bid'a ne, to hada qur'ani fa, sai ce to dakata. Yanzu tunda har ka yadda hada qur'ani fa, kana nufin yanzu ka yadda maulidin bid'a ne. Amma laifin mu kuma mun yadda da hada qur'ani. To in ka yadda maulidin bid'a ne, na samu abin da nake so, to sai mu je magana hada qur'ani. Amma kaga sai maka dabara. Ku kuna magana maulidi bid'a ne ko ba bid'a ba ne, sai dan bid'a ya ce da kai to hada qur'ani fa, rubuta fiqh fa, rubuta nahu fa, sahabbai sun san nahu, sun san lafiya ta Ibnu Malik. Yanzu ya fitarsa daga wannan ya shiga ta wurin, ya nuna wannan abin da muke rigima da shi a nan wurin ya bani gaskiya kenan. Kaga duk ba ba gane wannan lokacin da muke tattauna da to ya kamata ka nace sai an fita da sakamako cewa zaka jera ababai nawa kake so mu tattauna akai yau. In ma 100 ne, to da wanne za mu fara?
Amma da sharadi ba za mu fita daga kowanne ba sai mun yi matsaya. Ni na ce bid'a ne, kai ka ce sunna ne, kawo hujjarka. Ya aka kawo hujjar da ka kasa kawo, ma'ana yanzu ka da bid'antuwarsa. Ka ga mun rage ɗaya cikin sabanin mu. Mun samu haɗin kai a ɓangare ɗaya, saura 99. Sai mu tafi daidai daidai, mun samu biyar, mun samu 10, muna ragewa, wata sai kai ya haɗu. Amma ka kafe a matsayarka, ko kuma ina cikin nan ka fita can gurin, in mun shiga can kuma ka fita can gurin. Wannan ya nuna baka da hujja, kai kawai mutum ne mai so a fata yawon baka. Allah gane da mu. Da haka dai har sai ka ji waɗansu daga cikin suna yawa wannan ayar, kul inna ma ana basharun mislukum. Da ai wannan ita ce wata shekarar nuna annabi ba mutum ba ne. Suka ce ai yadda zance yake, kul ka ce inna lallai lallai ma ana basharun mislukum, ni ba mutum ne ba irin. Kaga dan gudu, kaga yayi alqur'ani ta'addanci ta fuska biyu. Fuska ta farko, inna ma kalma ce a haɗe, haka sahabbai suka rubuta ta. Imam Malik kuma ya ce duk wanda ya saba sahabbai wajen rubutun alqur'ani ya zama dan bid'a. Amma shi sai zo sai ya rabe su, yi inna daban, ya zanto ma kuma daban. Kaga ya ta'addanci wajen rubutun Qur'anin kansa. Sannan fuska ta biyu ya yi ta'addanci wajen ma'ana. Ya yi wa alqur'ani ta'addanci ta fuskar rubutu, ta fuskar kome ma'ana. Kuma dukkan alqur'a'u sun yarda cewa babu yadda za a yi tsaya akan kalmar inna din ita kadai sai na hada da ma. An gane ko? Idan na faro karatu, innal ladina amanu wa amilus salihati kanat lahum jannatul firdaus nuzula khalidina fiha la yabghuna anha hiwala. Sai me? Eh, قل لو كان البحر مدادا، قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل ان تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا قل انما انا بشر مثلكم. مثالي، قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل ان تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا قل انما، dole haka zan yi, amma ba zan ce ba walau ji'na bimithlihi madadan qul in na tsaya kan in. Duk qurra'un duniya sun yarda da wannan. Haka suka ce bai halatta baka tsaya kan in, dole in ce walau ji'na bimithlihi madadan qul innama, to sai sake dawa qul innama ana basharun mislukum. Amma qul in sai tsaya sannan ce ma ana basharun mislukum. Dan fata mun fahimta. To amma sai mutum ya ta'addanci ga alqur'ani ta fuskar karatu, ta fuskar rubutu, ta fuskar ma'ana. To me ya rage masa alqur'ani? Ka rusa karatun, ka rusa ma'anar, ka rusa rubutun, me ya rage wa mutum wajen imani da alqur'ani? Ba abin da ya rage, ya rusa komai kenan. Amma galibi ƙarancin ilimi da jahilci da son zuciya sukan yi katutu a cikin zuciyar dan adam, sai ya yi irin wannan bai sani. Allah gane da mu. وقد وصفهم الله تعالى بالعبودية له في أعلى مقاماتهم. Allah ya siffanta annabawa da manzanni, ya siffanta su da bauta a mafi kololuwar matsayi da suka taka. Wa fi siyaqi sana'i alaihim, kuma a jerin wurin da ake yaban su, amma sai aka ce su bayi ne, abin da ke nuna wa kenan su halitta ne. Qala ta'ala fi nuhin, Allah ya faɗa game da annabi Nuhu ya ce innahu kana abdan shakura. Kaga da ya ce abdi ya nuna kenan alaka da Allah alaka ce ta bawa da mai shi. Wa qala fi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam tabarakallazi nazzala al-furqana ala abdihi. Inda Allah ya ga dama da sai ce nazzala al-furqana ala rasulihi, ala nabiyhi, ala khalilihi, duk ma'ana ta yi. Amma zabar kalmar abdu a kawo dan a nuna alakar manzon Allah da ubangijinsa alaka ce ta al-abid wal ma'bud. Manzon Allah shine al-abid, Allah ta'ala shine mai al-ma'bud. Liyakuna lil alamin nazira. Wa qala fi Ibrahim wa Ishaq wa Yaqub sallallahu alaihim wa sallam, ya faɗa dangane da Annabi Ibrahim da Ishaq da Yaqub, wadhkur ibadana. Ai da Allah zai ce wadhkur anbiya'ana, wadhkur rusulana, amma sai da kalmar abd dai nuna alaka da shi alaka ce ta al-abid wal ma'bud. Wadhkur ibadana Ibrahim wa Ishaq wa Yaqub ulul aidi wal absar. Ambaci waɗannan bayi namu suna Annabi Ibrahim da Ishaq da Yaqub, ulul aidi ma'abuta ƙarfi, wal absar kuma ma'abuta basira. Karkashin wannan Ibn Qayyim ke cewa mutum ɗaya ko al'umma ba yanda za a iya cin nasara a rayuwa ko su zama ma mutane na gari sai in sun haɗa ƙarfi iri biyu: alquwa al-ilmiyya al-fikriyya da kuma alquwa al-amaliyya at-tanfiziyya. Ƙarfi ta fuskar ilimi da tunani, sai kuma ƙarfi ta fuskar aiki da zartaswa. Ya akwai ilimi babu lafiyar jiki, ba da za a ci nasara. In ga ƙarfin ya kuma babu ilimi, to da wata falala ɗan adam ke da ita kan rakumi. Ga ƙarfin ya ba babu ilimi, dole sai an haɗa me? Ga ƙarfin ilimi, ga ƙarfin me? Aiki.
Na taɓa ganin wani mafakir ko filosof ne yake cewa masu kuskure a duniya iri biyu ne. Imma mutumin da ya aikata kafin ya yi tunani, imma mutumin da ya aikata ya yi tunanin kuma bai aikata ba. Masu kuskure a duniya iri biyu ne. Ko wanda ya je ya aiki kafin ya yi tunani cewa ya dace in yi ko bai dace in yi ba, kawai je kama aiki. Babu plan, ba tafsir, ba komai. Kaga zai aiki da ne jahilci, zai ba ta energy ɗinsa da kuzari ɗinsa akan abin da bai da amfani tunda bai riga ya yi tunani. Ko kuma mutumin da ya yi tunani mai kyau amma ya ƙyale abin da tunani bai aiwatar da shi a aikata ba. Masu kuskure a duniya iri biyu kenan, ba da uku. An bai da ku. To shi Ibn Qayyim ya dogon bayani a nan, ya ce shi yasa Allah ya siffanta waɗannan bayi nashi da wannan ƙarfi guda biyu. Ulul aidi shine ƙarfin jiki, wal absar ƙarfi na ilimi na ƙwaƙwalwa kenan. To da wannan ake cin nasara ko a mutum ɗaya ko a al'umma. Al'umma da ta samu wannan ƙarfi biyu za ta ci nasara. In ta samu ɗaya ba ta samu ɗaya babu yadda za a ci nasara, balantana kuma in ta rasa duka. Nan babu aula ta zama koma baya a cikin jerin al'ummomi a duniya. Inna akhlasnahum bi khalisatin zikrar dar. Lalle mu mun keɓance su da wani keɓantaccen lamari shi da zikirar dar, yawan tuna gidan lahira. Suna yawan tuna Allah, suna yawan tuna lahira, da haka suke aiki na gidan lahira. Wa innahum indana la min al-mustafain al-akhyar. Lalle su din auren mu suna cikin zababbu al-mustafain kenan, al-akhyar kuma zababbu dai kuma, domin da al-mustafa da al-akhyar dai abin da yake nufi zababban bawa kenan, ko masu fifiko. Wa qala fi Isa ibn Maryam, Allah ya faɗa dangane da Annabi Isa, in huwa illa abdun an'amna alayhi wa ja'alnahu masalan li bani Isra'il. Wato ba komai yake ba shi Annabi Isa fa ce bawa ne da muka yi masa ni'ima, ko muka sanya shi ya zanto abin koyi ga banu Isra'ilawa. Kaga ya ce Annabi Isa bawa ne, Annabi Nuhu bawa ne, Annabi Ibrahim da Annabi Ishaq da Yaqub bayi ne, Annabi Nuhu. Wannan ya nuna annabawa gaba ɗayan su bayi ne da Allah ta. Na'am.
والإيمان بالرسل يتضمن أربعة أمور. الأول الإيمان بأن الجميع. قال الله تعالى: كذبت قوم نوح المرسلين فجعلهم الله مكذبين لجميع الرسل مع أنهم لم يكن رسول غيره حين كذبوه. وعلى هذا فالنصارى الذين كذبوا محمدا صلى الله عليه وسلم ولم يتبعوه هم مكذبون للمسيح ابن مريم غير متبعين له أيضا، لا سيما وأنهم قد بشرهم بمحمد صلى الله عليه وسلم، ولا معنى لبشارتهم به إلا أنه رسول إليهم ينقذهم الله به من الضلالة ويهديهم إلى صراط مستقيم.
Jamil. Imani da annabawa ko manzanni ya ƙunshi al'amura guda uku. Abu na farko, al'imanu bi anna risalatahum haqqun. Mu yadda cewa a ce manzancin su gaske ne. Faman kafara bi risalatihi bi risalati wahidin minhum faqad kafara bil jami'. Wanda ya karyata manzancin ɗaya daga cikin su to kamar ya karyata dukkan manzancin annabawa ne gaba ɗaya. Kamar yadda Allah da kansa ya ce kazzabar qaumun nuhin al-mursalin, ya ce mutanen annabi Nuhu sun karyata manzanni. Fa ja'alahum Allahu mukazzibina li jami'ir rusul, sai Allah ya sanya su kamar sun karyata dukkan manzanni, ma annahu lam yakun rasulun ghayruhu hatta kazzabuhu. Ba wani manzo wanda ba shi ba da aka turo musu, ballatana sai sun karyata shi. A sai karyata ɗaya kamar karyata duka ne. Wa ala hada fa nasara alladhina kazzabu Muhammadan sallallahu alaihi wa sallam. Bisa ga wannan a ce kiristan da suka karyata annabi sallallahu alaihi wa sallam wa lam yattabi'uhu ba su bi shi ba, hum mukazzibuna lil masih ibn maryam, kamar sun karyata annabi Isa dan Maryam. Ghairu muttabi'ina lahu aidan, kuma ma ba su yi biyayya ga annabi Isa din ba. La siyama wa annahu qad basharahum bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, musamman ma ga shi annabi Isa yayi wa Kirista bishara da zuwan annabi Muhammad. Wala ma'ana li bisharatihim bihi, ai ba wata ma'ana ta cewa yayi musu bishara da shi illa annahu rasulun ilaihim, sai dan cewa shi annabi Muhammad din manzo ne zuwa ga su Kirista din. Yunqizuhum Allah bihi min ad-dalala, da shi Allah zai samar da su daga bata, wa yahdihim ila siratin mustaqim, sai da su zuwa ga tafarki madaidaici. Ma'ana inda mutum zai imani da dukkan annabawa amma ya kare ta ɗaya, to imani da dukkan wannan sauran baya da amfani, kamar ya kare ta dukkan su ne, dan kamar silsila ce guda ɗaya su annabawa. Wannan ta samu musulmi muka fi kowa rabauta a wannan babu. Yahudu sun kare ta kowa in banda Annabi Musa, a in banda annabi, wato sun yadda da kowa in banda annabi Isa da annabi Muhammad. Kirista kuma sun yadda da kowa in banda annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kaga yadda su da kowa amma ba su yadda da annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba, su Kirista, ai kaga ya nuna rushe imanin su da suke da kowa da. Kamar yadda su Yahudu yadda su da Annabi Musa da sauran annabawa amma suka kafircewa annabi Isa da annabi Muhammad, wannan ya nuna imanin su da sauran bai da amfani.
An gane ko? Na.
الثاني الإيمان بمن علمنا اسمه منهم باسمه, مثل محمد وإبراهيم وموسى وعيسى ونوح عليهم الصلاة والسلام. وهؤلاء الخمسة هم أولو العزم من الرسل, وقد ذكرهم الله تعالى في موضعين من القرآن, في سورة الأحزاب في قوله: وإذ أخذنا من النبيين ميثاقهم ومنك ومن نوح وإبراهيم وموسى وعيسى ابن مريم. وفي سورة الشورى في قوله: شرع لكم من الدين ما وصى به نوحا والذي أوحينا إليك وما وصينا به إبراهيم وموسى وعيسى أن أقيموا الدين ولا تتفرقوا فيه. وأما من لم نعلم اسمه منهم فنؤمن به إجمالا. قال الله تعالى: ولقد أرسلنا رسلا من قبلك منهم من قصصنا عليك ومنهم من لم نقصص عليك. الثالث تصديق ما صح عنهم من أخبارهم. الرابع العمل بشريعة من أرسل إلينا منهم وهو خاتم من أرسل إلينا منهم وهو خاتمهم محمد صلى الله عليه وسلم المرسل إلى جميع الناس. قال الله تعالى: فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما.
Abu na biyu cikin abin da imani da manzanni ya kunsa shine imani da wanda muka san sunan shi cikin su, kamar annabi Muhammad, Annabi Ibrahim, Annabi Musa, annabi Isa, annabi Nuh. Wannan duk mun san sunayen su, da waɗansu ba wanda ba su ba, su annabi Hud da annabi Salih da sauran. Wa haula al-khamsa hum ulul azmi min ar-rusul. Waɗannan guda biyar din su ne wato ake kira ulul azmi, ma'abuta kwazo da himma cikin manzanni. Karfin himma shine al-azm, ƙarfin zuciya. وقد ذكرهم الله تعالى في موضعين من القرآن في سورة الأحزاب. Allah ya ambace su a wurare guda biyu cikin Alqur'ani mai girma. Na farkon cikin suratul Ahzab, inda Allah ce: wa idza akhadna minan nabiyyin mithaqahum wa minka min Nuh wa Ibrahim wa Musa wa Isa ibn Maryam. Ga sunayen su da ambata gaba ɗaya. Na biyu fi suratul Shura fi qawlihi: shara'a lakum min ad-din ma wasa bihi Nuhan والذي أوحينا إليك وما وصينا به إبراهيم وموسى وعيسى أن أقيموا الدين ولا تتفرقوا فيه. Kaga nan da ambace su a haɗe. To duk wanda aka ambaci sunayen cikin Alqur'ani ko hadisi ingantacce cikin manzanni da annabawa, wajibi ne mu san shi da sunan nasu, mu imani da shi da sunan nasa a haɗe. An gane ko? Wa amma man lam na'lam ismahu minhum, wanda ko ba mu san sunan shi ba cikin su, fa nu'minu bihi ijmalan, sai mu imani da su a jumlata kadai. قال الله تعالى: ولقد أرسلنا رسلا من قبلك منهم من قصصنا عليك ومنهم من لم نقصص عليك. Hakika mun turo da manzanni kafin ka, cikin su akwai wanda muka baka labari, akwai kuma wanda mun baka labari. To kaga wanda ba ba annabi ma labari ba, kaga bai san su ba, sai dai imani da su a me? A jumlace. To haka mun ma ba mu san su ba, sai dai mu imani da su a jumlace. Wanda ko aka ambaci sunan su, to dole mu san su, mu yi imani da su da sunayen nan. Abu na uku, tasdiqu ma sahha anhum min akbarihim, gaskata duk abin da ya zo mana na labarin in dai ya zo ta hanya ingantacciya. Hanya ingantacciya ko ita ce Qur'ani. Kaga labarai sun zo na annabawa da yawa, annabi Nuhu da sauransu. Sannan sai hadisi sahihi, akwai labarin annabi Khadir da Annabi Musa. Bayan Qur'ani ya kawo wanda ya kawo cikin su kam, akwai ƙarin bayani cikin hadisi mai tsawo cikin Sahih Bukhari, wanda ya ƙunshi waɗansu al'amuran da babu shi cikin Alqur'ani, doriya da ƙari akan abin da ke cikin Alqur'ani. Wannan dole ne duk mu gaskata labarin da ya tafi. An gane ko? الرابع نهدو العمل بشريعة من أرسل إلينا منهم, yin aiki da shari'ar wanda aka turo mana cikin su. Wa huwa khatamuhum Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, shine cikamakin su annabi sallallahu alaihi wasallam, al-mursalu ila jami'in nas, wanda aka turo shi zuwa ga dukkan mutane. Allah madaukake ce: fala wa rabbika la yu'minun hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadayt wa yusallimu taslima. Fala, wato wannan fala din wadan suka ce suna da alaka da abin da ya wuce a baya ne. Wadan suka ce a'a, fa din fa wal ataf ce, la kuma za'ida ce. Sannan wa rabbika wawul qasam kenan. Wato la wanda take za'ida ita ce wanda ake kawo cikin zance ba dan ana nufin ma'anar ta ba, sai dan ƙarfafa zancen da yake nan. Ma'ana ba dan ta kore zance ba, tunda la galibi tana kore zance. Allah ce: la uqsimu bi yawmil qiyamah wa la uqsimu bin nafsil lawwama, la uqsimu bi hadha al-balad, fala uqsimu bi mawaqi'in nujum, fala uqsimu bima tubsiruna wa ma la tubsirun. La din da ke cikin nan duk malamai suka ce za'ida ce. Abin nufi Allah na nufin ina rantsuwa da kaza, ina rantsuwa da kaza. La uqsimu bi yawmil qiyamah, lalle ina rantsuwa da tashin kiyama. Ba wai ba na rantsuwa da tashin kiyama, a ina rantsuwa da tashin kiyama. Wala uqsimu bin nafsil lawama, lalle ina rantsuwa da rai mai zargin kanta. Kaga nan gurin latin ta zama za'ida ke. Wanda wannan shine zance mafi inganci. Abin da ke nuna wannan ingancin zancen, ai akwai kira'ar da babu latin, sai dai a ce la uqsimu. Kaga ta zama tana fassara wannan kira'ar kenan, kuma kira'a ce mutawatira.
La uqsimu bi yawmil qiyamah wa la uqsimu bin nafsil lawwama. Sai qira'a ce mutawatira tana ƙarfafa wacce ma'anar kenan. An gane ko? Saboda haka dai wa rabbika, ina rantsuwa da Ubangijinka, la yu'minuna hatta yuhaqqimuka fi ma shajara bainahum. Mutane ba za su zama masu imani ba har sai sun sa ka zama kai ne mai hukunci. Hakkamu hatta yuhaqqimuka, tahkimuhu sallallahu alaihi wasallam ay ja'aluhu hakaman bainana. Sai mun sanya ce zanto shine mai hukunci fi ma shajara bainahum, cikin abin da ya gudana saɓani a tsakankanin mutane. Thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadayt. Sannan ya zanto ba su samu wani kunci ba dangane da abin da kai hukunci kai manzon Allah. Idan Allah ya ce kaza, manzon Allah ya ce kaza, to zanto zuciyarka babu wani kunci ko bai kai. Wa yusallimu taslima, kuma su mika wuya iyakacin mika wuya.
وللإيمان بالرسل ثمرات جليلة، منها: الأولى العلم برحمة الله تعالى وعنايته بعباده، حيث أرسل إليهم الرسل ليهدوهم إلى صراط الله تعالى ويبينوا لهم كيف يعبدون الله، لأن العقل البشري لا يستقل بمعرفة ذلك. الثانية شكره تعالى على هذه النعمة الكبرى.
Malai ce imani da manzanni yana da amfani mai yawa manya manya. Na ɗaya, mutum zai ilmantu da rahamar Ubangiji, ma'ana mutum zai gane rahamar Allah wa inayatihi da kulawarsa bi ibadihi game da bayinsa. Haifu arsala ilaihim ar-rusula liyahduhum ila siratillahi ta'ala. Ta yadda Allah ya turo manzanni don su shirye da mutane zuwa ga tafarkin Allah. Wa yubayyinu lahum kayfa ya'buduna Allah, kuma su wannan manzanni ke ɗaukar nauyin bayyana yaya za a yi ibadar Allah din, ba da son zuciya ba, ba da bid'a ba. Li'anna al-aql al-bashariyya la yastaqillu bi ma'rifati dhalik. Hankalin dan adam baya iya keɓantuwa da sanin yadda za a bauta Allah, dole sai manzanni sun zo sun yi bayani. Tunani da basira da wayon dan adam baya sa ya gane yadda ake yi so a yi bauta. Wannan ya fi ƙarfin tunani ko hankali ko wayo, dole akwai buƙatar agajin annabawa. Na biyu, shukruhu ta'ala ala hadhihi an-ni'mati al-kubra, gode ma Allah bisa ga wannan babban ni'ima da ya mana turo da manzanni. Na'am.
الثالثة محبة الرسل عليهم الصلاة والسلام وتعظيمهم والثناء عليهم بما يليق بهم، لأنهم رسل الله تعالى ولأنهم قاموا بعبادته وتبليغ رسالته والنصح لعباده. وقد كذب المعاندون رسلهم زاعمين أن رسل الله تعالى لا يكونون من البشر، وقد ذكر الله هذا الزعم وأبطله بقوله: وما منع الناس أن يؤمنوا إذ جاءهم الهدى إلا أن قالوا أبعث الله بشرا رسولا قل لو كان في الأرض ملائكة يمشون مطمئنين لنزلنا عليهم من السماء ملكا رسولا. فأبطل الله تعالى هذا الزعم بأنه لا بد أن يكون الرسول بشرا، لأنه مرسل إلى أهل الأرض وهم بشر، ولو كان أهل الأرض ملائكة لنزل الله عليهم من السماء ملكا رسولا ليكون مثلهم. وهكذا حكى الله تعالى عن المكذبين للرسل أنهم قالوا إن أنتم إلا بشر مثلنا تريدون أن تصدونا عما كان يعبد آباؤنا فأتونا بسلطان مبين. قالت لهم رسلهم إن نحن إلا بشر مثلكم ولكن الله يمن على من يشاء من عباده وما كان لنا أن نأتيكم بسلطان إلا بإذن الله.
Abu na uku, ƙaunatar su manzanni din, a so su da kuma a girmama su, don so kaɗai in ba girmamawa ba ya da amfani. Wannan shine bambanci tsakanin so da Ahlus sunna suke wa annabi da san da yan bid'a suke wa annabi. Son yan bid'a game da manzon Allah babu girmamawa a cikin sa, sannan babu da'a da bi. Amma so da Ahlus sunna suke yi ya ƙunshi girmamawa kuma ya ƙunshi ne biyayya. Su da yake so ne suke wanda ba biyayya, a madadin biyayya sai suka canja da yabo, a madadin girmamawa sai suka canja shi da waƙa, wato san annabi da kuma waƙa. Wanda idan ka kalli wannan ba bambanci tsakanin shi da san budurwa, dan wanda yake san budurwa ma zai iya mata me waƙa, amma yana girmama ta ba ya girmama ta. To shi ko san annabi abin da ake so ya ƙunshi girmamawa, tunda Allah ya ce li tu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu wa tusabbihuhu bukratan wa asila. Dole sai an girmama annabi sallallahu alaihi wasallam kuma ya ƙunshi da'a da biyayya. Amma babu da'a babu biyayya, ai ba wannan ba so ba ne ba. An gane ko? Dan haka girmama su annabawa wa salamu alaihim bima yaliqu bihim, da kuma yaban su da abin da ya dace. Dukkan annabi ba abin da yake so sanar kace Abdullahi kace Rasulullahi. Duk abin da zaka faɗa doriya akan wannan to maimai ne ko reshe ne na waɗannan. Reshe ne na kasancewarsa abdu, reshe ne na kasancewarsa mai rasulu. Dan mafi kololuwar matsayi da dan adam zai samu a wurin Allah shine risala, manzanci. Ba sama da wannan. Ko akwai? Ba sama da manzanci. Da haka duk abin da mutum zai tsora akan risala to ya wuce gona da iri. Shine sai yan bid'a su riƙa guluwi.
Su ga sun tsaya a rasul kadai kamar ba su ce komai ba. To sai su yi ta kirkiro ababai, an halitta shi daga hasken Allah, farkon abin da aka fara halitta annabi Muhammad shi ne kaza, shi ne kaza, an halitta shi daga hasken Allah. Sai su ƙyale kalmar hasken Allah a jumlace. Shi kuma hasken Allah iri biyu ne, akwai hasken Allah wanda halitta ne nashi, akwai hasken Allah wanda sifa ne nashi. Wanda suke ne domin hasken rana hasken waye? Na Allah ne tunda shi halitta shi. Hasken farin wata na mene? Na Allah ne tunda shi halitta shi. Hasken duk wani abin da ka gani mai haske na Allah ne tunda shi Allah ya halitta wannan abin. To amma hasken zatin sa shi Allah din shi kuma daban, wanda sifa ne daga cikin sifofinsa. Allahu nuru samawati wal ardi masalu nurihi kamishkatin fiha misbah. Kaga shi hasken zatin sa daban tunda sifa ne cikin sifofinsa. To sai suka ce an halitta annabi daga hasken Allah. Idan kace kuna nufin hasken da Allah ya halitta kamar rana kamar farin wata, za su ce maka baki ba, hasken zatin Allah. To a nan gurin manzon Allah ya zama ɓangare ne na Allah. Kaga an sanya ma Allah kishi duk kuma wannan da da'awar so ko ƙauna ko girmamawa, amma guluwi ne da bid'a da shirme da jahilci. Ina fata mun fahimci wannan. To da haka sai mu tsaya inda Allah ya tsayar da mu. Shi yasa wani ya ce ya sayyidana wa bana sayyidina wa khairana wa bana khairina, ya shugaban mu dan shugaban mu, ya mafi alherin mu dan mafi alherin mu. Sai manzo Allah ya ce qulu bi ba'd qawlikum, ku faɗi wani sashi na zance, wani sashin ba sai kun faɗa ba. La yastahu yannakum shaytan, kace dan ya samu galaba kan inna ma ana abdun faqulu Abdullahi wa rasuluhu. Ni bawa ne, ku ce Abdullahi rasulullahi, ku riga kun gama. Duk abin da zaka faɗa a duniya manzon Allah baya so sama da kace Abdullahi rasulullahi, don kasa da Abdullahi rasulullahi. In ka dora wani abu akan wannan to kuma sai dai ka sake zama kishiya ga Allah, to kuma kai shirka. Allah kuma ya ce wala ya'murukum an tattakhidhu malaikata wan nabiyina arbaban ayamurukum bil kufri ba'da antum muslimun. Wato jama'ar mu tana da buƙata a jaddada mata tauhidi sosai da sosai wajen kira, wajen wa'azi. Shi yasa baya daga cikin hikima mai da'awa ya ture tauhidi gefe guda, saboda akwai wanda suke sukan kira ga tauhidi sai yana raba kan mutane. Sai dai ka zo kai ta karantar da alwala da tsarki da taimama da salati da hailala da istighfari, ba za ka yi labari ba sai ka fito karara an san meye shirka, meye tauhidi, meye nifaqa, meye ikhlasi, meye bid'a, meye sunna. To haka da'awa ce. Amma kar ka taɓa babin bid'a da sunna, kar ka taɓa babin shirka da tauhidi, kar ka taɓa babin ikhlas da nifaqi, to ai kowa ma zai bi ka. In za ka karantar da taimama kowane dan bid'a zai bi ka. Ina fata mun fahimta. In ma za ku yi a malikiyanci kila ya fi ka iyawa. A malikiyanci idan kun shiga hadisi to kuma kila ka fi shi wayo tunda kai Ahlus sunna ne kana bibitar hadisi, ko ba haka ba? Amma in kana so a yi da'awa sosai a raya mutane su zama masu riko da addini sai sunna. Ai yanzu ba dan ma da sunna ba a nan ƙasar ba, dan Allah ya sa an samu da'awar sunna ba, dan an gama da musulmin Najeriya. Yau an taɓa samun turjiya a ce ba mu yadda ba, ba sai da aka fara sunna ba. Shi yasa ko America take cewa ba musuluncin da ta tsana irin musuluncin sunna, musuluncin wahabiyanci. America ba ta so, saboda shi ne yake fito na fito da ita. Suka ce amma musulmi na gari suka ce su ne sufaye, musulmi na gari da yan bin tafarkin liberalism, wato yan yanci, yancin dan adam, irin yan bokon musulmi kenan wanda suna kan komai a dan yi masa wayo, ayar Qur'ani ba a dan yi masa kuskure ma, to wannan mutanen America kenan. Amma duk wanda zai ce lalle a gane a bambance tsakanin sunna da bid'a, lalle ba kowane fari ne yake kitse ba, akwai kitse, akwai rogo, akwai kashi, ya kamata a rarrabe wanne ne kitsen wanne ne kashin wanne. To ita ce da'awar da take jaddada da'awar annabta, ita ce da'awar da take jaddada da'awar annabta. Duk wanda ya same ta akan wannan tafarkin sai wa Allah godiya, zaɓin Allah ne daga manka sa ba da baraka. In ba haka ba da yanzu mutum yana da tarbi mai ladana yana yawa cikin gari, amma sai Allah madaukakin sarki ya fahimtar da kai. Wallahi ko kaga mutum da hannun shi an gama gidaje, shi amma baya ji a jika, sai ne yake ga ahlul lahi, ga shi kazami ba kuma suna ahlul lahi, to kuma Allah baya da ahli sai kazamai. Waɗannan ababai ƴan uwa duk ina faɗan su ne dan mu waye a addinance, ko in ce mu daɗa wayewa tsoriya akan ta, ko mu san aikin da ke kanmu ba kaɗan ba ne ba. Fahimtar tauhidi tsantsa wallahi ba ƙaramin abu ba ne ba. Kuma duk wanda ya ce zai rushe da'awar tauhidi to yana so ya rushe musulunci ne gaba ɗaya. Kuma duk wanda ya ce zai da'awa amma shi ba zai taɓa tauhidi a ciki ba, abin nufi baya da nasara a da'awarsa, ba zai taɓa cin nasara ba. Dan ba za ka haɗa wanda sojojin da za ka ci nasara ɗin, abokanan tafiyar da za ka ci nasara ba za ka iya haɗa su ba. Sai ka tara ka tara sai su wargaje, tunda ba su da addini ba su da aqida. Aqida ita ce inji da ke motsa dan adam. In ta zanto ta gari, aqida ta Ahlus sunna wal jama'a, kitabullahi wa sunnat rasulillah. Allah gane da mu. لأنهم رسول الله تعالى ولأنهم قاموا بعبادته وتبليغ رسالته والنصح لعباده. Aikin su kenan annabawa, bautar Allah, isar da manzancin sa, nasiha ga bayi. Wa qad kadzaba al-mu'aniduna rusulahum za'imina anna rusulallahi ta'ala la yakununa min al-bashar. Al-mu'aniduna masu inadi, taurin kai kenan. Wato sun kare da manzannin su, suka riya cewa wai